Malaman social media, har da ma wanda ba malaman social media din ba, malaman mimbarora din. Mun sani to kuma duk duniya ba inda mimbari yake da arha kamar Nigeria. Kowa zai iya zuwa ya kafa abin da ya so, wani ma zai iya ɗaukan ɗaki ko shago ya mai da shi masallaci, ya sa loudspeaker, shi kenan ya shiga faɗin abin da ya ga dama. To kowa zai iya hawa mimbari ya faɗa abin da ya so. Kowa zai iya kafa kyamara a gabansa ya faɗi abin da ya so, kuma babu abin da zai faru. Ba ma ba abin da zai faru ba, sai ya zama al'umma tana wato rayuwar tana rewarding, wato tana sakawa wanda yake aikata haka, tana kyautata masa. Misali, in mutum yana son shahara, wanda shaharar nan kila ya haifar mashi da samun abin duniya da ɗaukakar duniya, to daga ciki ya zama mai yawan sakin layi, ya riƙa sakin layi, yana shiga cikin taɓa mutuncin masu mutunci, yana cin mutuncin al'umma, yana zuwa da abubuwan da za su haifar da zaune tsaye, za su iya tayar da fitina cikin al'umma. To yanzu wannan mutumin zai zama wani abin ɗaukaka a cikin amawa, wato a cikin gama gari, kuma abin girmamawa.
To muna tare da Farfesa Sheikh Ibrahim Makari, malami addinin Musulunci a Najeriya kuma limamin masallacin ƙasa da ke Abuja. Malam, barka da wannan lokaci.
Yau barkanmu dai, akramakumullah.
Masha Allah. So gashi kun gudanar da taro a Katsina, za mu so mu ji ƙarin bayani game da wannan taro.
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mabuthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. Wato wannan taro ne da wata gamayya ta wasu malamai da ke nan jihar Katsina wanda suke fafutuka domin ganin an sami nagartacciyar al'umma da wadda za ta sami kyakkyawan zaman lafiya, tabbataccen zaman lafiya da kyakkyawan zamantakewa tsakanin al'umma ta shirya. Da ko da yake ta takaita min maudu'i, ko an sanya maudu'in da, ko a ce maudu'in da aka yi magana a kai a jiya shine gudunmuwar da malamai da sarakuna da sauran shugabannin al'umma, watan ba gwamnati ba, wace gudunmuwa ce ake zato daga sauran al'umma, domin tunanin mutanenmu komai ko abincin da za su ci a gidansu tunani suke yi su latsa wani waje gwamnati ta aiko masu. Wato mun ɗauka cewa gwamnati ita za ta yi komai da komai. To ita kuma gwamnati ba kowa ba ce sai al'umma gaba ɗayanta. To sauran mutane da babu ƙarfi na mulki, babu iko da sauransu a hannunsu irin na gwamnati, menene gudunmuwan da za su bayar don samun dawwamammiyar zaman lafiya a wannan jiha ta Katsina?
To malam, kamar me aka tattauna game da abin da ya shafi kila jawo hankalin malamai, hawa kan mambari, huɗubobi da sauransu, yadda za a ɗabbaka zaman lafiya?
To lallai ba daga cikin manyan abin da ke ya haifar da rayuwa barkatai, kara zube da rashin tsari, kila har da rashin tsaron ma, ko ba kila har da rashin tsaron, daga cikin manyan dalilansa akwai cewa kowa zai iya hawa mimbari ya faɗa abin da ya so. Kowa zai iya kafa kyamara a gabansa ya faɗi abin da ya so, kuma babu abin da zai faru. Ba ma ba abin da zai faru ba, sai ya zama al'umma tana wato rayuwar tana rewarding, wato tana sakawa wanda yake aikata haka, tana kyautata masa. Misali, in mutum yana son shahara, wanda shaharar nan kila ya haifar mashi da samun abin duniya da ɗaukakar duniya, to daga ciki ya zama mai yawan sakin layi, ya riƙa sakin layi, yana shiga cikin taɓa mutuncin masu mutunci, yana cin mutuncin al'umma, yana zuwa da abubuwan da za su haifar da zaune tsaye, za su iya tayar da fitina cikin al'umma. To yanzu wannan mutumin zai zama wani abin ɗaukaka a cikin amawa, wato a cikin gama gari, kuma abin girmamawa. To saboda haka wasu da yawa sun ɗauki wannan hanyar.
Kamar an social media, irin malaman social media.
Yawwa, daga ciki malaman social media, har da ma wanda ba malaman social media din ba, malaman mimbarora din. Mun sani to kuma duk duniya ba inda mimbari yake da arha kamar Nigeria. Kowa zai iya zuwa ya kafa abin da ya so, wani ma zai iya ɗaukan ɗaki ko shago ya mai da shi masallaci, ya sa loudspeaker, shi kenan ya shiga faɗin abin da ya ga dama. To kuma addini ba a haka ya ginu ba. Dole ne ya zama akwai tsari, dole ya zama akwai shugabanci, dole ya zama akwai abin da in kana da haƙƙi ka faɗi komai, amma su ma masu ji suna da haƙƙi su ji abin da ya kamata su ji. Sannan kuma sauran mutane ma da kake shiga mutuncin su, su ma suna da mutunci kamar yadda kake da mutunci. To don haka ba wanda zai iya tsara wannan sai da shigowar hukuma. Mun sani babu shakka idan hukuma ta shigo abu da niyoyi marasu kyau, siyasa za ta shigo, za a shigar da abubuwa na san rai da sauransu. To amma babu wani abu wanda baya da illola. Kullum abin da ake yi shine a gwada menene yawan amfanin kaza da yawan cutarwansa, Sannan ya za a taƙaita karanta cutan, a yawaita amfanin? To gaskiya ba abin da ya wajaba a wannan lokacin game da harkan wa'azi kamar a samar da dokoki da ƙa'idoji da za su riƙa, kuma wannan dokoki da ƙa'idoji zama hannun malamai, ya zama malaman ne wanda aka yarda da su, shugabannin al'umma a dukkan ɓangarora, su zama su ne suke sa ido su ga, tunda kowane abu ana sa ido a ciki. Harkan komai a ƙasar nan akwai sa ido, banda harkan malanta.